Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ana magana kun ware wancan.
Wallahi muna kan wani haɗa wancan ne wallahi.
أي النبي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الثالث إلا بإذنه فإن ذلك يحزن. رواه أحمد. An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun kasance ku uku, to kada mutum biyu su gana ba tare da izinin na uku ba, domin haka zai fusata shi. Ahmad da ya ruwaito shi. وفي رواية الأخرى إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون صاحبهما حتى يختلطوا بين الناس فإن ذلك يحزن. A wani ruwayan kuma, idan kun kasance ku uku, kada mutum biyu su gana ba tare da abokin tafiyarsu ba har sai shi ma ya cakuɗu da mutane, har sai shi ma ya samu wanda zai tsaya da shi, domin haka zai fusata shi.
بن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الثالث. رواه البخاري. An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun kasance ku uku, to kada mutum biyu su gana ba tare da na ukun ba. Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin. Wa ana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam: idza kuntum salasa fala yatanaja isnani duna ma bayyana fa inna dhalika yadullu ma yara. Rawahu Muslim. Annan nabi, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun kasance ku uku, to kada mutum biyu su gana ba tare da na ukun ba, wato abokinsu, domin haka zai fusata shi, zai sa ya jawo shi. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wancan da kuka yi bai halatta ba, babu kyau. Hadisi yana
Assalamu alaikum, mun gode, mun gode. Mun gode.